Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, mun zo da official update na listing da wasu manyan Tier 1 exchange suka yi na PAWS. So wannan bidiyo yana da amfani sosai, kasancewar wayannan exchanges din sun tabbatar mana da cewa lallai za a yi listing din PAWS a wannan rana da suka ce, kuma a wannan lokacin. So sun ba da lokaci, sun ba da rana, wannan ya sa mun samu kwanciyar hankali. Na ga ya dace mu yi bidiyo domin mu faɗa yan wanda suke ba sa bibiyan mu a sauran social handles. Muna fata za ku kalli bidiyon nan domin ku ga yadda ya kasance. Mun waye gari yau, wato Bybit sun fara sanarwa, amma hawa suna ganin cewa ba official bane. Sanarwar ba su sanar a Twitter ɗinsu ba da kuma cikin application nasu ko kuma Telegram. Sun sanar ne a handle ɗinsu na Facebook. Wannan shine handle ɗinsu na Facebook, to anan suka sanar. So wanda yawancin mutane ba su sani ba, suna ganin cewa abin is not official. So kun ga sanarwar yanzu awa 5 baya. Sun faɗa cewa "PAWS is coming soon to the Bybit spot trading platform with God Post. Listing date April 16, time 11 a.m. UTC." In an ƙara ɗaya awa ɗaya, munan ya zama ƙarfe 12 kenan na rana. Sai suka ce "Stay tuned for more", ma'ana akwai ƙarin bayani na nan tafe. So wannan shine sanarwar da suka yi, wanda official handle ɗinsu ne da yake da followers guda miliyan 4.5, yana da liking miliyan 4.4. So mun tabbatar da cewa su suka sanar. Sannan sai ɗazu kuma, less than an hour, su kuma KuCoin, su ma da wanda suna cikin Tier 1 exchange, suka sanar a official handle ɗinsu na Twitter, wanda gashi na yana da followers guda miliyan 3.5. So sun sanar yanzu gaba ɗaya awa ɗaya da sanarwar. Kun ga wannan shine update ɗin nasu, yayin da suka ce "Get ready, PAWS trading begins soon", ma'ana a shirya, an kusa fara trading na PAWS. "We are excited to announce that the PAWS USDT trading pair will officially open at 11 a.m. UTC on April 16, 2025." Wato suna sanar da mutane cewa za a fara trading na PAWS USDT pair ranar 16 ga watan April, ƙarfe 11 am agogon UTC, wanda mu kuma lokacin ya kama 12 kenan agogon nan na rana. So wannan update ne wanda yake official, kuma mun tabbatar da cewa za a yi listing na PAWS a wannan rana. Tuni dai in ba manta ba, jiya MEXC ita kuma ta fara pre-market na PAWS, wanda shi ma wannan ci gaba ne, har deposit na PAWS ya fito a cikin MEXC. So muna fata insha Allah za a samu alheri sosai. Sannan waɗanda ba su yi withdraw nasu zuwa exchange ba, za su yi on chain. Muna fata kafin a shiga kasuwa, kafin wannan ƙarfe 12, za a ba da dama a yi on chain. Duk wani abin da ake ciki, insha Allah ku biyo mu, za mu kawo muku labari abin da ya dace. Sannan idan akwai wanda yake da tambaya, za ku yi magana a ƙarshen bidiyon nan, insha Allah za mu ku amsa da wuri. Sai an jima, mun gode.